Ta zuwa kuka gaishe shi. Kuma Muhammadu nan da Allah ya ce wa iza hazallahu misaqa minan nabiyina, sai ya ce wa minka wa min Nuhin, ko yawa, wa Ibrahima wa Musa wa Isa. To yau za ku ga wannan Muhammadu, ba su taba ganin shi ba. Sai Allah ya shirya. An ce abin da ya sa aka shirya Isra'i da Mi'raji, tsakanin ƙasa da sama aka tafka jayayya. Sama ta ce ma ƙasa ta fita, ƙasa ta ce ma sama na fiki, sama ta ce na fiki, ƙasa ta ce na fiki, sama ta ce na fiki, ƙasa ta ce na fiki. Da ta faɗa so uku, sai ƙasa ta ce to na ji, da me kika fi ni? Sai ta ce mata a cikina akwai al'arashi, akwai mala'iku. Sai ƙasa ta ce ni ma a cikina ba mala'iku, amma akwai salihan bayi a cikina. Kaga an fara bugawa. Sai sama ta ce a cikina akwai Baitul Ma'amuri. Sai ƙasa ta ce a cikina akwai Baitul Ka'abati. An fahimta? Ka gama Ka'aba da kake gani, gara namu da na sama, domin namun nan na ƙasa mu muna ɗawafi, mala'iku na yi, amma na sama mala'iku ne kawai suke yi, mutane ba sa yi. Wanne ne aka fi girmamawa? Na ƙasa aka fi girmamawa. Ka san dalili? Tunda na ƙasan ita ce Annabi ya yi ma ɗawafi, shi yasa Allah ya sa ta samu wannan daraja. Sai ta gaya mata haka. Sai sama ta ce ai a cikina akwai al'arashi. Sai ƙasa ta ce a cikina akwai Jabalul Zaitun, wanda ya yi magana da Annabi Musa, wa tini wa zaitun. Sai sama ta ce a cikina akwai al'arashi, akwai alkursiyu, duk suna ciki, ke ko babu shi a cikin ki, ki gaya mun inda shi. Sai ƙasa ta ce naji. Bayan wannan sai me kike da shi? Ta ce mala'iku kuma suna cikina. Ƙasa ta ce bayan nan sai mene? Ta ce shikenan, ke kuma ki gaya mun me kike da shi. Sai ta ce sama ta bakwai, alkursiyu, al'arashi, Sidratul Muntaha, mala'iku duka, ni ina da abin da baki da shi. Sai ta ce menene shi? Ta ce a cikina ne Muhammadu yake, kuma in ya mutu a cikina za a rufe shi, ba za a kawo shi gurinki ba. Abba ai sai sama kawai ta kama kuka, sai Allah ka ji abin da ƙasa ta yi mun gori, Allah ka taimake ni in samu abin da zan rama. Sai Allah ya ce sama ya shiru, ke ma za ki samu abin alfahari. Nan da nan Allah ya kira Jibrilu ya ce a shirya Isra'i, babban jakada zai zo a sanar da mala'iku tun daga sama ta ɗaya, tun daga sama ta ɗaya har zuwa al'arashi, kowane mala'ika ya yi sahu ya yi ado, masoyi zai zo ya ga masoyi. Kawai ka ji sanadiyar shirya Isra'i kenan. To da za a yi Isra'in, don Allah ya nuna ma mala'iku, duk wani mala'ika yana ƙasan Jibrilu, to ya nuna ma mala'iku shi mala'ika bayan Allah bai san wani na da girma ba banda Jibrilu, domin shi ne malaminsu, shi ne kuma ɗan saƙon Allah. To Allah yana so ya nuna ma mala'iku darajan Annabi, bari ya ɗauko wanda suke ganin ba mai girma sai shi. Daren 27 na watan Rajab, yau dare ne kawai na ganawa da masoyi. Ɗauka ɗauko mu Muhammad. Annabi na bacci, Nana Hadija tana kusa da shi, Allah ya yarda da ita. Ya zo, mala'ika bai kallon al'arashi, ya zo zai ɗauki Annabi, wakacin akwai farin wata. Da ya leko, Nana Hadija, Allah ya yarda da ita, ta ga inuwan mutum. Ta ce, wannan wane ne kuma? Sai ta yi haka ta kwara kanta. Mala'ika bai kallon al'aura. Da ta cire gashinta sai ta ga ya ɓoye. Tana mai da ɗan kwalin ya dawo. Da ya dawo ta sake cirewa ya koma. Tana rufe kanta sai ya dawo. Ta ce a'a, wannan sako ne na Allah, ba aljani ba ne. Ka san aljani ɗan iska ne, shi bai san al'aura ba. Shi ne ba. A'a, sai ta tashi Annabi. Masoyi masoyi ya tashi ya ce ina ganin kana da sako. Annabi ya fita waje, yana fita kawai ga Jibrilu ga Buraka.
Sai ce ya ce ɗangata yau Allah.